Sannunmu da waiwayowa wannan babi na rahotannin al'amuran siyasar ƙasar. Rahoton mu na farko a cikin shirin a wannan rana, za mu fara ne da karɓan katin zaɓe, a karɓan kati na zama ɗan jam'iyyar ADC, wato jam'iyyar ƙawance ta ADC, da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ya karɓa a wannan rana a jihar Kaduna, a ci gaba da yunkuri ko tabbatar da wancan doka da tani jam'iyyar ADC ta fitar cewa dukkanin waɗanda suka shirya domin shiga jam'iyyar ta ba da wa'adi na tabbatar da ganin sun amshi katin zaɓe, a katin zama ɗan jam'iyya, domin kasancewar su sahihai a cikin jam'iyyar ƙawancen ta ADC.
ADC, AD and C, Nigeria. Cewa ana buƙata na in zo ward ɗina, in zo in rajista na katin jam'iyyar ADC. Kamar yadda kuka sani, da na bar tsinanniyar jam'iyyar APC a watan Maris na wannan shekara, na shiga jam'iyyar SDP da fatan cewa wannan jam'iyya ita ce za ta zama jam'iyyar da duk 'yan coalition za su shiga. To amma Allah bai ba mu nasara ba, domin wasu a cikin jam'iyyar an saye su, gwamnati ta saye su, kamar yadda muka san za ta yi ƙoƙarin yi. Da muka haɗa kanmu dukanmu shugabannin coalition, mu muka yarda cewa za mu shiga jam'iyyar ADC. Amma lokacin da aka yanke wannan shawara, da ni da mutanen da ke SDP da kuma Mr. Peter Obi da mutanen Labour Party, mun nemi a ba mu lokaci zuwa wannan wata na November mu zauna a jam'iyyunmu, domin muna da zaɓe-zaɓe a jihohi da na local government har zuwa watan November. Kamar yadda kuka sani, da ni da Peter Obi muka ce za mu ɗauki katinmu na jam'iyya. To gani na zo gundumanmu a nan Unguwan Sarki domin mu ɗauki katin jam'iyya. Ina miƙa godiya ga shi membership secretary na jam'iyya, Sanata Sadiq Yar'Adua, wanda yake ƙoƙarin wannan, ya je Adamawa ya registering Wazirin Adamawa, ga shi yanzu ya zo nan, kuma na tabbata kila gobe ma zai je wata jiha, domin an ce duk mu jigajigan tafiyan nan na coalition mu fito fili mu rajista, mu aje wasu jam'iyya mu na baya. In Allah ya yarda za mu ci gaba. Kiran da nike ma al'umma duka a nan shine, ina kira ma kowa da kowa ya fito ya rajista a wannan jam'iyya. In ma ka yi rajista a da, ka sake yi yanzu, domin yanzu sabon kati ne mai sa hannun Sanata David Mark da Rauf Aregbesola. In kana da tsohon rajista, tsofaffin shugabanni ne wanda INEC bata recognizing ɗinsu ba yanzu. So ka je ka sake yin rajista. Kuma kamar yadda aka yi bayani, in za ka je rajistan nan, ka je da hotonka da national identity number ɗinka da PVC card ɗinka domin a rubuta lambobin. So muna roƙo ga duk al'ummarmu na jihar Kaduna mu shiga wannan jam'iyya, mu haɗa hannu da ƙarfe, mu kori ɓarayi, azzalumai, tsinannu na APC. Kafin in koma ɗan yi magana a Turanci, ina son in gode ma wasu wayanda suka yi babban ƙoƙari na wannan taron cikin ɗan ƙaramin lokaci. Ina son miƙa godiya na ga shugabannin jam'iyyar ADC na jiha. Shugabanmu Patrick, Elder Patrick Ambut Isiya. Wasu waɗanda gwamnati ta ba kuɗi su je kotu sun ce wai a'a, an dakatar da shi. Ba kotu ba ce za ta iya zaɓen shugaban jam'iyya, mu ne muke so kuma shi muke so. Saboda haka su ji, wannan yaƙi yanzu aka fara.
Kuma duk wanda ya san mu, in muka fara yaƙi ba komawa baya. Ina son ƙara miƙa godiya na ga Malam Jafaru Sani, Malam Bashir Sa'idu, Sheikh Ahmed Tijani, Hajiya Hafsat Baba, Malam Ibrahim Hussaini, Honorable Muktar Baloni, da dai sauran wayanda muka yi aiki da su. Akwai Honorable Suleiman Dabo Wakili, akwai Honorable Chakis, na gan shi a nan, na ga Mabo, duk tsofaffin abokanmu wanda muka yi yaƙin koren PDP daga Kashim Ibrahim House sun zo. Kuma in Allah ya yarda mun sake haɗa kai kenan. Ba sa aiki, ba sa komi sai propaganda da biyan 'yan data. Mutanen jihar Kaduna ba shashashu ba ne, wayayyu ne, kuma za su koya muku hankali. Ina godiya ga duka manyan matanmu, national state women leader da kuma Hajiya Aisha Mai Rago da Honorable Salih Suleiman da Mando, Honorable Ismaila Aliyu, Honorable Hazo, duka ina ƙara gode muku don duk ƙoƙarin da aka yi.
Jawabin tsohon gwamnan jihar Kaduna kenan, Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, a yayin da ya karɓi katin zama a ɗan jam'iyyar ADC a wannan rana a jihar Kaduna. To, a daidai lokacin da gwamnatin jihar Kaduna ta fitar da sanarwa